Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya dawo da mu wannan lokaci mai albarka, wannan wata mai tsada, wannan wata mai alfarma, watan da aka samu bayyanar jikin manzon Allah a cikinsa. Alam bisharil maulidi shaharil ula wa su'udadi shahar nabiyin ahmadi shahar rabi'il awwali, watan da yake shine sarki a cikin watanni. Duk wani wata bai samu abin da wannan watan ya samu ba. Duk wata falala da take cikin watanni to babu ita a cikin wannan wata. Abin da yake cikin wannan watan baya cikin sauran watanni. Duk abin da yake cikin su alkhairai ne na Allah, wanda kuma tushen alkhairin Allah shine manzon Allah. To a wannan wata aka samu bayyanan manzon Allah. Saboda haka muke godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci da muka saba zama don tunatar da kawunanmu manzon Allah ta cikin sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna koyan soyayyar Annabi ne a cikin hadisan manzon Allah. Muna koyan san Annabi cikin yabo da waɗanda suka gabace mu suka yi wa manzon Allah. Muna koyan san Annabi a cikin Alƙur'ani. Yasa duka waɗannan ayyuka muna yin su a cikin wannan wata mai albarka. Muna tafsiri, muna hadisan manzon Allah, ko muna yin kasidu da nashidu wanda suke tuna mana sayyidina Rasulullahi. Ba wai dan mun manta shi ba, domin duk mai imani baya manta da manzon Allah. A kowane lokaci Allah ne ya maka umarnin sai ka yi koyi da Annabi. Yasa ko wando ko riga ko hula ko rawani ko fitowa daga gida ko komawa gida ko shiga kasuwa sai ka tuna sayyidina Rasulullahi. Ya Annabi yake. A dazu da safe mun karanta yadda manzo Allah yake sa tufafi a jikinsa. To yanzu kuma za mu ji a hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wajen gudanar da rayuwarmu. In ba manta ba, a wannan littafi na Sahihu Muslim muna cikin Kitabul Imarati, littafi ko babi da yake bayani akan shugabanci, jagoranci a musulunci. Ya ake yin sa, suwaye shugabanni, ko me ake nema ga shugaba, sannan kai mabiyi me ake nema a tare da kai a matsayinka na mabiyi. To duka Annabi ya koya mana rayuwarmu. Walaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk koyin da za mu yana cikin manzo Allah. Saboda haka duk gabaki ɗaya rayuwar ta ta'allaka ne da yadda Annabi ya rayu. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan wata mai albarka, watan farin ciki, watan alkhairi, watan da Allah subhanahu wata'ala ya girmama shi da bayyana.